Rahotannin da muke samu yanzu-yanzu daga Jamhuriyar Nijar na cewa sojojin ƙasar Nijar sun tabbatar da kifar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum. Kamar yadda kuke gani a jikin wannan hoton, a ɗazu-ɗazun nan ne wasu sojojin ƙasar suka karanta sanarwar a kafar talabijin ɗin ƙasa ta RTN tare da tabbatar da kifar da gwamnati. A cikin sanarwar sun kafa dokar hana fita, sannan sun rufe iyakokin ƙasar na sama da na ƙasa, sun kuma rusa duk wasu hukumomin da ke ƙarƙashin mulkin farar hula a Jamhuriyar Nijar. Sai dai har yanzu mutane na maida albarkacin bakinsu akan wannan juyin mulki wanda ya zo wa shugaban Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum bazata, inda ake ganin kamar wannan juyin mulki bai yi ba, a yayin da waɗansu ke goyon bayan wannan juyin mulki, inda suke murna da shewa tare da yin maraba da lale da shi a Jamhuriyar Nijar. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan juyin mulki wanda ya faru a Jamhuriyar Nijar ba tare da zato ba. Shin kuna goyon bayan wannan juyin mulki wanda ya afku a ƙasar Nijar ba tare da tsammani ba? Ubangiji Allah ka zaunar da Jamhuriyar Nijar lafiya, ka kuma sa ci gaba ne zai dawo ƙasar ta dalilin wannan juyin mulki. Ubangiji Allah ka tabbatar da dimokuraɗiyya mai ɗorewa a Jamhuriyar Nijar, ka sa Jamhuriyar Nijar ta fita daga hannun mulkin mallakar Turawan Yamma.